Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron.
Wai ni kan nace kun san me ke faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa shine Zakariya'u Habibu zai yi aure.
Yaushe?
17 a wannan watan da muke na Januwari, ranar Asabar za a ɗaura auren.
Daman taska ya gaya mu.
To kamar da yadda kowa sani, amarya ita ce Maryam Kabiru Umar Batsari. Zakariya'u Habibu da Maryam Kabiru Umar, gaskiya wannan haɗin yayi.
Kwarai kuwa.
Su ɗan ladi manya za a zama masu iyali. To ba tare da ɓata lokaci ba dai ina gaida iyayen ango da 'yan uwan ango, su ne kamar haka. Da farko dai ina gaida Malam Muntari Dogara Alhazawa. Ina kuma gaida maman ango, wato Hajiya Halima Habibu Alhazawa.
Wannan gaskiya ne.
Sannan ina kuma gaida yayyan ango. Ina gaida Zahraddin Habibu Alhazawa, ina kuma gaida Amina Habibu Alhazawa.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida Shamsuddin Habibu Alhazawa da duk sauran 'yan uwan ango da iyayen ango, ina gaida kowa da kowa.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida iyayen amarya da 'yan uwan amarya, su ma su ne kamar haka. Ina gaida Shamsuddin Kabiru Umar Batsari, ina kuma gaida baban Mustapha. Ina kuma gaida Anti Zainab Kabir Umar Batsari, ina kuma gaida Anti Zakiya Kabir Umar Batsari.
Wannan gaskiya ne.
Ina gaida dukkanin iyayen amarya da 'yan uwanta da ƙawayenta da kowa da kowa.
Kwarai kuwa.
To kada dai ku manta, wannan ɗaurin auren Zakariya'u Habibu ne da kuma amaryarsa, wato Maryam Kabir Umar.
Aji amare.
Sannan wani abin da ban gaya muku ba, ranar ɗaurin auren nan fa akwai gagarumin walimancin shinkafa da miya da nama.
An zo daidai inda nake so a zo.
Yawwa.
To ai ba kai kaɗai ba ma, an zo inda mutane da yawa suke so a zo, saboda gaskiya fa za a ci abinci, za a more, za a gyagije yadda ya kamata. Ai in dai maganar cin abinci ne ba ku da matsala, saboda za a ci za a sha yadda ya kamata, ko ba haka ba bazuka?
Alƙur'an kan uba da barbadi.
Ni abin da yake ban mamaki ma, wai yanzu Ɗanladi mu zai ci amana ya aure ya ban mu a gaura ya fi sabilillahi, wallahi ba a kyauta mana ba.
Shashashan banza, shashashan wofi.
Ba damuwa, ni ma kwanan nan zan samu wata aure, an Allah ya shekarar nan ba za ta kare ba sai na yi aure.
To ai dai mu gani idan kusa na huda wuta.
Yawwa, sannan na da shawara ɗan Ladi, wannan irin naka dini tunda ba wani amfanin kirki yake da shi ba, da kayi auren nan wanke-wanke, shara, cefane, komai shi zai dinga yi a gidan nan.
Yawwa, shikenan.
Sannan gidanka ma idan akwai gate, sai sandar rake guda 10 ka aje shi a bakin ƙofa ya ci gaba da gadi. Idan ka dawo ya buɗe ma ƙofa ka shiga, in dare yayi ya shigo ya ɗauki abincin shi ya koma bakin gate ya ci gaba da gadi, amfanin shi kenan fa. Sannan duk ruwan gidan nan shi zai dinga ɗibowa, ka sai drum guda 5 ka aje, kullum sai ya cika su, washe gari idan ruwan bai kare ba ka zubar da su ya ƙara cika su, amfanin shi kenan. Ba gadin miji bane, dole ya haƙuri.
Kwarai kuwa.
Yawwa, to jama'a kada dai ku manta, kamar yadda na gaya muku, za a ɗaura auren ne 17 a wannan watan da muke na Januwari.
Allah mun gode.
Za a ɗaura auren ne a masallacin Gadin Tsoho ƙarfe 1 na rana, don haka ana gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki, duk wanda Allah ya bashi daman zuwa.
Kwarai kuwa.
Don haka muna roƙon Allah ya sa albarka a wannan aure, sannan kuma ya ba mu amarya da ango haƙuri da zaman lafiya.
Amin, amin.
Mu ma abokanan ango da har yanzu ba mu yi aure ba, Allah ya kawo mana wacce za mu aura.
Amin, amin.
Daga ƙarshe muna ƙara yi ma ango da amarya fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya Allah.